Mutum zai ga barewa har kamar ta zo ta ce gani kama, amma ba zai kama ba. Mutum ba zai cire ko da hakin da yake garin ba ya yi amfani da shi, in dai ba kamar haki na magani kamar su filasko ba. Gari ne wanda dukkan alheri na duniya ya tattara a garin. Gari ne dukkan sharrin duniya ya nisanci garin. To sai Allah yake cewa, ya ku mutanen Makka, ku riƙa tuna ni'imar da na muku. Ni'ima ce wadda babu wanda zai yi ta sai mahalicci. Allah kaɗai yake da ikon wannan. To kuma kowane gari ma a bisa makeɓanciyar garin akwai ni'imar da Allah ya wa garin wadda bai wa wani gari ba. Wani garin an lamunce musu ruwa, duk inda suka tona rijiya sai su samu ruwa, kamar garinmu inda muke ɗinnan, ruwa baya wahala. Wani garin shi kuma inda za ka je sai ka ga garin ruwa yana wahala, sai a yi ta fama. Nan kaɗan in ka bar Daura kai yankin Katsina, za ka samu wuraren da ruwa ma sai an wahala sannan a same shi. To kowa gari a makeɓanciyar gari akwai ni'imar da Allah ya mai wanda ya kamata a riƙa tunawa ana godewa Allah. A cikin kuma kowane mutum ala kefin kanshi akwai ni'imar da Allah ya mai wadda bai wa wani shi ba. To kowa ba zai gode wa Allah ba sai in ya tuna ni'imar da Allah ya mai. Duka wannan bayanan da muke, hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum, yanzu banda Allah wanda yake mahalicci, ka samu wani mahaliccin wanda zai arzita ku? Ba za ka same shi ba. Ko ka sami wanda zai arzuta ya bada a bisa kwatankwacin sababi, to wata rana zai gajiya ko ya ƙare, ko abin da yake bada ɗin ya ƙare. Babu dai wanda zai iya arzuta bayi baki ɗaya bistimrar, a bisa rishin yankewa, daga sama ko da ƙasa. La ilaha illahu, babu wani ubangiji sai shi. Fa'anna tufakun, to ta ina ake juyar da ku gabarin ɗayanta Allah bayan kun yi furici shine mahalicci, shine kuma mai arzitawa?
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Ya Rasulallah, idan sun gardamta ma, to ba kanka farau ba, an aiko irinka tun daga kan Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ismail, Annabi Ishaqa, Annabi Yaqub, Annabi Ibrahim da jikokinsu. Duk annabin da ya zo ya yi kira, to irin kiran da kake yi yake yi. Duk wanda aka gardamtawa, to irin gardamtawar da aka maka irinta ake mai. Wa in yukazzibuka, in sun gardamta maka, faqad kuzzibat rusulun min qablika, an ƙaryata manzanni da yawa kafin kai. Fasabaru, sai suka yi haƙuri, suka yi haƙuri. Fasbir, kai ma ka yi haƙuri ya Rasulallah, kama sabaru, kamar yadda suka yi haƙuri. Wa ilallahi turja'ul umur, al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah suke komawa.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Alƙawali na Allah, ba ma alƙawalin Allah ba, ko alƙawalin mutum mai mutunci cikakken alƙawali ne, don duk wanda ya alƙawali ya cika, to an san wannan mutum ne na gari. Bare Allah. Allah yana mana tini, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane na Makka da na ko'ina, inna wa'adallahi haqqun, alƙawalin Allah gaskiya ne. Amma akwai wani abin da ke sawa mutum ya ji kamar alƙawalin Allah ba gaskiya ba ne ba. Duniya idan ta yi daɗi tana sanya mutum ya mance alƙawalin Allah ko ma ba zai zo ba. Daɗin duniya kuwa bai wuce lafiya ba da kuma abin da lafiyar ta ci. To idan ya yi yawa, lafiya ta yi tsawo, kuma Abin da ake buƙata na lafiyar ya yi tsawo, to sai mutum ya zama ya ruɗu. Kuma banda duniya, shaiɗan ma yana yin ruɗi. Allah yake mana kashe yana cewa, ya ku mutane, alƙawalin Allah gaskiya ne, kada duniya ta ruɗe ku ku yi shakkar cewa za a yi tashin alƙiyama. Kada Iblis ya ruɗe ku ku yi shakkar cewa za a yi tashin alƙiyama.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah yana mana kashedi, maƙiyinka ba abin amincewa ba ne. Ɗazu ya fiddo babanka daga aljanna, ya fiddo babarka daga cikin aljanna, yawa babarka dalilin shiga cikin tarƙoƙo, yawa mahaifinka dalilin shiga cikin wahala. Lokacin da aka saukar da Annabi Adamu cikin aljanna, to baya yin noma, baya yin shuka, baya yin kalan noman rani bare na damana. Duk lokacin da ya buƙaci abinci, to nan take abincin zai zo, kuma kalar da yake so ya tuno a cikin ran shi ita za a kawo. Idan an ci abincin, ba a bayan gida, ba a yin duk wasu abubuwa wanda ake a duniya marasa daɗi. Amma Iblis ya zo ya yi dalilin da sai da babanmu Annabi Adamu ya bar cikin aljanna. Yanzu wanda ya wa babanka wannan dalilin har kai ma ka zo ka wahala, to bai zama masoyinka ba. Shi yasa Allah yake tuna mana cewa inna shaidana lakum aduwwun, Iblis maƙiyinku ne, fattakhizuhu aduwan, kuma ku riƙe shi maƙiyi. Ku bauta wa Allah wanda shine ya halicce ku. Wala tuɗi'u ash-shaytana, kakku bi shaiɗan. Innama yad'u hizbahu, shi shaiɗan yakan kira mabiyan shi ila liyakunu min ashabis sa'ir, don su zama 'yan wuta, su shiga cikin bala'i. Dama haka yi wa babanmu Annabi Adamu, kuma ba zai gushe ba, kamar yadda aya Alkur'ani take cewa, fabima agawaitani la'ugwiyannahum ajma'in. Allah, tun da ka halaka ni, ka tsine, ka yake cewa ka tsine, ya tsine mai, to shi kuma ba zai ƙyale 'ya'yan Adam ba. La'atiyannahum min bayni aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an shama'ilihim. Zan zo musu dama da hagu, gaba da baya. Ta ƙasa ya ce zai zo, ko da yake ayat ta ce an yi sa'a da bai ce zai zo ta sama ba, domin nan ne yankin inda rahama Allah take sauka. To sai Allah ya kiyaye bai ambata wannan ba. To shedan ɗin nan ba zai gushe yana halakar da mutum ba har radda mutum zai koma zuwa ga Allah. To wanda ya ma haka, kai ma ka riƙe shi maƙiyi. Yadda za ka yi ka riƙe shi maƙiyi shine ka bi Allah, kakka bi shaiɗan. Ka bauta wa Allah, kakka bauta wa shaiɗan. Shi shaiɗan yana kiran mutanen shi don su zama 'yan wuta.
الذين كفروا لهم عذاب شديد. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Wanda suka yi kafirci su ne waɗanda suka riƙi maƙiyinsu ya zama masoyi. To duk wanda ya riƙi maƙiyi a matsayin masoyi, to ya san inda za su, ya san maƙiyin nan dai ba zai rabu da shi ba sai ya halaka shi. Saboda haka lallai waɗanda suka yi kafirci, to azaba mai tsanani ta tabbata a gare su. Amma wanda suka yi imani da Allah, suka yi aiki na gari, to rahama Allah da gafara da lada wadda take mai girma ta tabbata gare su. Wannan bayani ne cikakke ga wanda ya saɓa wa Iblis da kuma wanda ya biye wa Iblis. Afaman, na'am.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا.
فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Allah yana gaya mana yanzu wanda Allah ya ƙawata mai mugun aikin shi sai ya gan shi abu mai kyau, wannan ba abun burgewa ba ne. Mutum yana yin mugun aiki kuma a cikin ran shi yana ganin abu ne mai kyau, wannan alama ce ta shaƙawa da taɓewa. Amma tun da Allah ya ɓadda shi dole ya ɓata ɗin. Fa inna Allah yudillu man yasha, Allah shi yake ɓadda wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha'u, shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Saboda haka ya Rasulallah, kada ranka ta tafi zuwa ga mutanen da Allah ya rubuta musu halaka ko kaɗan, kada ka damu da su. Wala ta zahab nafsuka alaihim hasarat, kakka tafiyar da ranka zuwa ga ainihin wannan abubuwa da suke aikatawa, kar su sanya maka rishin jin daɗi don ba su yi imani ba. Inna Allaha alimun bima yasna'un, Allah ya san abin da suke aikatawa, zai saka musu da shi.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Allah shi ne yake aiko arriya, iskoki na rahama. Yawanci a cikin Alƙur'ani ba za ka taɓa ji ya cewa iska wanda yake ɗauke da ruwa ba ya ce mai rihu, amma iskan da yake ɗauke da azaba shi ake cewa riyahu, iskoki, to su suke ɗauko rahama. To wannan aikin Allah kaɗai yake yin shi. Allah shi ne wanda yake aiko iskoki sai ta koro hadiri, sai a shayar zuwa ga garin da ya zama da ya mutu ya bushe babu tsiro a garin. Fa'ayana bihilar da ba da mautiha, sai mu raya ƙasa albarkacin sabkan wannan ruwa bayan mutuwarta. To yadda ka ga haka, kazalikan nushur, to tashin alkiyama ma haka zai zama, za a kashe kowa, sannan idan lokacin tashi yayi sai a yi wani ruwa mai kamar ruwan maniyi, to shi zai raya dukkan jikkuna baki ɗaya.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Allah ya gaya mana mai neman girma to ya nemi girma wurin Allah, saboda girma gaba ɗaya na Allah ne. Shi kuma duk abin da ke wurin Allah ba za a same shi ba sai da biyayya ga Allah. Saboda haka wanda yake son buwaya ya nemi buwaya a wurin Allah ta hanyar biyayya gare shi da bautar shi da yi mai bin umarni sau da ƙafa. Saboda ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, dukkan kalma mai daɗi wajen Allah take tafiya. Kalma mai daɗi ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sannan dukkan aiki na alkhairi wajen Allah yake tafiya tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk aikin alheri Allah amsar shi yake yi. Wallazina yamkuruna sayyi'ati, wanda suke aikata miyagun ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallama musamman a gidan Darun Nadwa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira zuwa ga Allah, sai mutanen Makka suka tura baffan shi shine Abu Talib ya je ya tambayi manzon Allah wannan kira da yake yi zuwa ga Allah, wata mata ce yake so ya aura, abin ya rikice ya dawo irin wannan zagin gumaka. In har haka ne to ya zo za su ba shi matar da tafi kowace mace kyau a Makka, za su ɗaukan mai nauyinta har ya zuwa ɗaurin aure.
Har ma da zamanta. In kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mulki ne yake nema, yake kira zuwa ga Allah, to za su mai ta goma shi ya zama shine sarkin Makka. Idan kuma abin da ya damu manzan Allah talauci ne ya mai katutu da basussuka, mutanen Makka suka ce za su biya wa manzan Allah bashi, za su kuma bashi jarin da sai ya fi kowa a Makka. Da suka ƙare wannan jawabin, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu cewa babu ɗaya daga cikin bukatun da suka kawo wadda yake so, ba su gaban shi. Shi abin da ke gaban shi kawai ya isar da aikan Allah, mutane su zama 'yan aljanna, su nisanta daga wuta. Wannan ya faru ga manzan Allah. To bayan nan abu ya yi cunkushe, ƙarshe dai suka yi mitin cewa daga yanzu za a ɗauko ƙato daga kowane gida daga cikin gidajen mutanen Makka, za a ɗaga takobi tare, sai a sare manzo Allah tare, sai jinin shi ya walwatsa a cikin ƙabilun Makka baki ɗaya. Saboda haka dangin manzo Allah ba za su iya yaƙan Makka zama ɗaya ba, sai dai su haɗu su biya diya, dole Banu Hashim su amshi wannan diya. To wannan abin ya faru shine nan Allah yake cewa wallazina yamkuruna sayyi'ati, wanda suke yin taro a Darun Nadwa don a kashe manzan Allah, to wannan suna da azaba mai raɗaɗi. Gaba ɗayansu sai da aka yanka su a Badar, kuma aka kame wasunsu. A nan duniya suka gamu da kisa da kamewa, a lahira kuma za su gamu da azaba wuta. Allah ya kiyaye mu.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Allah shi ne ya halicci babanmu Annabi Adamu halittar farko daga ƙasa, summa min nutfatin, sannan kuma ya halicci sauran halitta bayan wucewa Annabi Adamu, zuriya Annabi Adamu sai aka halicce su daga ɗigon maniyi. Kullukum min Adamu, in ji manzon Allah. Kowa da ka gani asalin shi daga Annabi Adamu yake. Wa Adamu min turabin, shi kuma Annabi Adamu asalin shi daga ƙasa yake. Ba ku da wani abin da za ku yi alfahari. Mutumin da aka halicci baban shi da ƙasa, kamar dai laka, abin da aka halicci tulu, aka halicci ƙarfi, to da shi aka halicci babanku. Sannan ku kuma kuka biyo baya, Allah ya halicce ku daga ɗigon maniyi. Shi mutum farkon shi ɗigon maniyi ne, ƙarshen shi mushe. Shine abin da ke tsakani, shine yake ɗaukaka mutum. Kana nan asalinka ɗigon maniyi majina, ƙarshen ka mushe, kuma a lokacin da kake a raye kana ɗauke da jika, ko a ce buhu na kashi da kuma buhun fitsari, duk inda ka nufa kana da kwansu. Kaga wannan bai kamata mutum ya yi alfahari ba. Sannan summa ja'ala lakum azwajan, ya sanya ku maza da mata. Wa ma tahmilu min unsa wala tadau illa bi ilmihi. Duk mace ko ta mutum ko ta dabba ko ta tsuntsu ko ma wace iri ce, abin da take ɗauke da shi a cikin cikinta da abin da ta haife, to duka wannan yana faruwa sai da ilimin Allah yake faruwa. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, wanda aka raya shi daga waɗanda aka raya, duk wanda kaga ya rayu akan ƙasar duniya, da wanda ya tsawon rai, da wanda ya tsakaita, da wanda ya takaita, to babu abin da yake faruwa sai yana cikin littafin Lawul Mahfuz. Inna zalika alallahi yasir. Tattaro bayanan cikkunan mata da tattaro bayanan rayuwa da tsawonta da gajartarta da abin da yake dukkan yake a cikin rayuwar ɗan adam ko ma menene, to.
To face yana cikin
وهذا ملح أجاج، ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Lalle Allah yana gaya mana akwai wasu tekuna guda biyu, tekun ruwan daɗi da kuma teku na ruwan gishiri, suna nan a cikin wannan duniyar, suna tafiya tare amma ba sa gaurayewa su haɗe. Kowanne in ka ɗebi wannan ka sha ka ji ruwan daɗi, in ka ɗebi wannan ka sha ka ji gishiri, har abadan abada haka za su tafi. Haka halitta Allah take, hatta a jikinka kai ɗan adam, cikin bakinka ruwan daɗi ne, amma cikin hancinka ruwan zartsi ne, cikin kunnenka kuma ruwa ne na ɗaci. Ga su dukkansu a haɗe wuri ɗaya a kan ɗan adam. Hawaye zartsi gare shi, majina gishiri gare ta, baki daɗi gare shi, kunne ɗaci gare shi. Amma a cikin wannan babu yadda za a yi ruwan da yake cikin kunne ya haɗe da na cikin baki ka riƙa jin ɗaci. Ba yadda za a yi kuma ka je ruwan da yake cikin hanci ya haɗe da na baki kana jin gishiri. Hawaye wanda yake cikin ido mai zartsi ba zai haɗe ba da cikin ruwan baki ka ji ya zama wani abu daban. Allah ya haɗa tekuna a wuri ɗaya. In ka kalli wannan, ko baharul haƙiƙati da baharul shari'ati tare suke tafiya, babu ɗaya da yake haɗuwa da ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ma yastawil bahran, ba za a iya haɗa teku guda biyu ba. Haza azbun furatun, wannan ruwan daɗi ne mai tsananin daɗi, sa'igun sharabuhu, in ana haɗiyawa gwanin daɗin haɗiyawa. Wa haza milhun, wannan kuma gishiri ne ujajin mai tsananin zartsi na gishiri. Wa min kullin takuluna, a cikin tekun da yake na ruwan daɗi kukan ɗebo kifi, a cikin tekun gishirin ma an ba ku dama ku ɗebo abin da yake kifi ɗin. Lahaman ɗariyan, nama ne mai tsarki mai daɗi. Wa tastakhrijuna minhu hilyatan, kuma kukan yi iyo a cikin teku ku fito da kayan ado kamar lu'ulu'u, kamar marjani, duka a cikin teku ake fiddo su. Wataral fulka fihi mawakhira, kuma abun mamaki za ka ga jiragen ruwa suna tafiya a kan teku, suna keta shi suna tafiya, amma ba tare da sun nitse ba. Wannan haka yake litabtagu min fadlihi, don ku je ku nemo fatauci da falala ta Allah. Wala allakum tashkurun, Allah ya muku wannan ne ko ku godewa ni'ima Allah. Alhamdulillah.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allah yana gaya mana ba iyakan ni'imar teku kaɗai ya mana ba, ya sanya dare a cikin rana, ya sanya rana ta shiga cikin dare, ya hore mana rana da wata, kowanne yana gudu zuwa ga lokacin ƙarewar da Allah ya rubuta mai. Wanda ya wannan aikin, wanda ya halicce ku, ya daidaita ku, ya muku ni'ima ta ijadi, ya muku ni'ima ta imdadi, to shine Allah. Wanda ya wannan shine Allah, rabbukum, Ubangijinku, lahul mulk, mulki nashi ne duniya da lahira. Wallazina tad'una min dunihi, wanda kuke bautawa ba Allah ba na daga gumaka, ma yamlikuna min qidmirin, ba su da a mallaka ko da ɗan fata fatan nan ta dabino ta daga ciki. In ka fasa dabino za a ga wata 'yar fata mara nauyi ta lulluɓe ɗan.
To ko ita gunki bai mallaka ba.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
In kun bauta musu ba sa gane kun bauta musu, ina wauta irin wannan. Walau sami'u, kuma ko da sun ji ma abin da kuka kira su ɗin, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba saboda gajiyawarsu. To dan menene suka cancanci a musu bauta? Kuma ranar alkiyama yakfuruna bi shirkikum, za su ma butulce wa bautar da kuka musu. Ranar alkiyama wanda aka wa bauta zai nemi kuɓuta daga wanda ya mai bauta ɗin. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Duk wanda zai baka labari to koma bayan wanda ya sani ne. Babu wanda zai ba da labari kamar Allah, shine al'alimul khabir, wanda yake masani mai ba da labari. Na'am.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Wannan ayar ta yi sharhi, za mu bi shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ku mutane, ku mabukata ne zuwa ga zatin Allah.
خاطبنا تبارك وتعالى أنتم الفقراء إلى الله جمع فقير.
Allah ya yi magana da mu mutane da cewa ku mabukata ne zuwa ga Allah, da faƙaru ya kira mu, jam'i ne, fuqara'u jam'in faqiru ne.
وكأننا وحدنا الفقراء إلى الله، وحدنا الفقراء إلى الله تبارك وتعالى.
Yadda Allah ya kira mu ya ce mu ne mabukata, to kamar dukkan sauran halitta ma ba mabukata ba ne, mutum ne kaɗai mabukaci.
حصل الفقر على الناس كأنه لا فقير إلى الله تبارك وتعالى إلا الناس.
Allah ya kare ya bar talauci ga mutane, kai ka ce sauran halittun Allah su ba su da buƙata zuwa ga Allah sai mutum kaɗai. Yake cewa ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah.
كأنه لا فقراء إلى الله إلا الناس.
Kai ka ce sauran halitta Allah ba su da buƙata a wurin Allah, mutane kaɗai ne ke da buƙata.
وكل المخلوقات فقراء إلى الله.
Amma yadda lamarin yake, duk halitta Allah tana buƙata zuwa ga Allah.
ولكن الإنسان هو أفقر المخلوقات إلى الله تبارك وتعالى.
Amma shi mutum shi ya fi kowace halitta Allah bukatuwa zuwa ga Allah.
حتى أن فقر الإنسان إلى الله تبارك وتعالى إذا قورن بفقر غيره.
In aka ɗauko buƙatar wani mutum aka haɗa da buƙatar mutum, to sai ka ga buƙatar mutum ta fi yawa.
غير مفتقر إلى الله تبارك وتعالى.
Sai ka ga kamar dai mutum ɗin ne kaɗai yake da buƙata zuwa ga Allah.
الإنسان يفتقر إلى كل شيء.
Shi mutum yana da buƙata zuwa ga komi.
وجوده.
Yana buƙatar a samar da shi.
والإحسان الذي استمر به وجوده.
Sannan kuma kyautatawar da Allah zai wa ɗan adam wadda ita take shuɗar da rayuwar shi.
والعافية نفس في غير ذل.
Sannan dole ne fa a ba mutum lafiya ya iya yin lumfashi ba tare da ƙasƙanci ba.
وقدم في غير زلة.
Sannan kuma so yake yi ya zama ya shuɗe ba tare da ƙasƙanci ba.
ويحتاج إلى سائر النعم.
Kuma bayan wannan fa mutum yana bukatuwa zuwa ga sauran ni'imomi.
فمه مفتقر إلى الله.
Hatta bakin mutum to yana buƙata zuwa ga Allah.
وبصره.
Ido, gani, yana buƙata zuwa ga Allah. Jinka yana buƙata zuwa ga Allah.
ويده.
Hannunka yana bukatuwa ga Allah.
الإنسان يحب أن يأكل طيبا.
Mutum yakan so ya ci abu mai kyau.
ويشرب حلوا باردا.
Kuma mutum yakan so ya sha abu mai daɗi kuma mai sanyi.
ويشم رائحة طيبة.
Kuma haka ɗan adam ke so ya shinshina abu mai ƙamshi.
ويسمع صوتا جميلا.
Kuma a buƙatar ɗan adam so yake ya ji sauti mai kyau.
ويلبس لباسا حسنا.
Haka mutum ke so ya sanya tufa mai kyau.
وينكح نكاحا طيبا.
Kuma so yake idan zai aure ya auri mace wadda take tafi kowa.
كل عضو من أعضاء الإنسان فقير في نفسه إلى الله تبارك وتعالى.
Duk gaba ta mutum To tana buƙata zuwa ga Allah.
وليس هذا مرة واحدة.
Kuma ba fa sau ɗaya ba.
بل كان يوم وكل عام.
Kullum mutum yana da buƙata, duk shekara yana da buƙata.
وفي الدنيا وفي الآخرة.
Mutum yana da buƙata a duniya, yana da buƙata a lahira.
وهو فقير دائما إلى الله تبارك وتعالى.
Shi mutum kullum yana da buƙata a wurin Allah.
والإنسان أفعاله مفتقرة إلى الله تعالى.
Kai, har aikace aikacen mutum suna da buƙata zuwa ga Allah.
وصفاته
Hatta sifofinka suna buƙata zuwa ga Allah.
مفتقرة إلى صفات الله.
Suna buƙata zuwa ga wasu sifofi na Allah. Sifofinka to sai an musu idafa da sifofin Allah suke samuwa.
وذاته مفتقرة إلى ذات الله تبارك وتعالى.
Hatta jikinka yana bukatuwa zuwa ga zatin Allah.
ولا يوجد مخلوق مفتقر إلى الذات.
Babu wani mahaluki da yake bukatuwa zuwa ga zatin Allah face mutum, sai mutum.
إلا الإنسان. المخلوقات تكفيهم الأفعال.
Su sauran halitta aiki kaɗai ya ishe su.
ولكن الإنسان لا بد له من ذات الله تبارك وتعالى.
Amma shi mutum sai ya bukatu zuwa ga zatin Allah.
لسر.
Saboda wani sirri da Allah ya ɓoye.
يحبهم ويحبونه.
Saboda yana son su, su kuma suna son Allah. Duk mutum yana son Allah, shi kuma Allah yana son mutum.
تلك المحبة التي ربطت بينهم.
Wannan soyayyar da ta ɗaure tsakanin bawa da Allah
هي السبب في كونهم مفتقرين إليه دائما.
ita ce dalilin da ta jawo ɗan adam ke bukatuwa zuwa ga Allah ko da yaushe.
وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah ya halicci mutum da rauni.
فلا يصبر عن شهوته.
Baya iya kau da kai ya bar sha'awar shi.
وعن محبوبه.
Kuma mutum bai iya ƙyale masoyin shi.
فلهذا يترقى في الخير والشر.
Shi yasa kullum mutum yake ƙara samun ci gaba wajen aikin alheri, ko ya samu ci gaba, Allah ya kiyaye, wajen aikin sharri.
آمين. لا يسأم من الاشتغال بهما.
Na'am.
لا يسأم من الاشتغال بهما.
Baya gajiya, baya ƙosawa da shagaltuwa ga waɗanda yake so.
حتى يصير شر البرية أو خير البرية.
Idan mutum ya biye wa son zuciyar shi, to sai ya zama shine mafi lalacewan mutane. Idan mutum ya kaucewa son zuciyar shi, to sai ya zama shine mafi alkhairin mutane.
الإنسان لما خلقه الله هكذا.
Shi mutum da Allah ya halicce shi a haka.
نعم، أنزله في الأرض خليفة عن الله تبارك وتعالى.
To sai Allah ya ajja mutum ya zama shine halifan Allah a ban ƙasa, saboda shi yana bukatuwa zuwa ga Allah.
وكل إنسان خليفة عن الله.
Kowane mutum fa, kowane mutum a iyakar ɗan tsukukun inda yake, to yana halifanta Allah ne.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض.
Saboda Allah shi ya sanya ku ku zama halifofin Allah a ban ƙasa.
وكل إنسان
Kowane mutum shi yana da mallakar wani abu, komin kaɗan ɗin abin.
رب صغير. لا ينشأ من الأشياء رب لشيء إلا الإنسان.
Ba za ka samu akuya tana mallaka ko da abincinta ba sai mutum kaɗai. Shi mutum shi kaɗai aka ba shi dama ya mallaki abinci, ya mallaki wurin zama, ya mallaki mata, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, amma duk sauran halittu Allah bai ba su wannan ba.
لا بد
Babu makawa.
أن يكون له أرض.
Dole ka ga komun ƙanƙantar mutum fa, komun rishin akwai ɗin shi, to za ka ga yana da ƙasa.
أرض بيته على الأقل.
Mafi lalacewa dai yana da gidan shi aiko.
وسماء سقف.
Ko da haya yake yi, to ai dai nan dai nashi ne.
وسماء سقف بيته.
Kuma yana da ‘yar sama rufin ɗakin shi.
وجنة نعمه.
Kuma yana da ‘yar aljannar da zai samu, wato ‘yar gonar da zai samu ya noma.
ونار غضبه وعقابه.
Kuma yana da wuta ta fushin shi. Yanzu ɗan adam sai Allah ya ba shi dama ya yi fushi, in yana da iko sai saka ka cikin fushin shi.
وملائكة قواه روحانية.
Kuma ƙarfin fushi da ƙarfin sha'awa da ƙarfin zakira, to su ne ainihin kamar waɗanda suke hadiman shi.
وكل إنسان ولو بلغ ما بلغ من الفقر.
Kuma mutum komun talaucin shi fa.
ملك من ملك من الملوك.
To shi ma Shi ma sarki ne daga cikin sarakuna.
ملك من الملوك. خليفة عن الله.
A nan inda aka ba shi dama halifan Allah ne.
الملك لا بد له من مراكب الدولة.
Kaga bai yiwa kuma a yi sarauta sai da kayan aiki na ainihin abin da ƙasa take tabbata da su.
الإنسان له قدماه.
To bakka da komi, ai kana da ƙafa ko?
تصلها لكل سير.
To sai ka tafi ko ina in bakka da sa, bakka da raƙumi, bakka da doki, bakka da mota, To ƙafafunka ma doki ne da mota, sai ka hau ka tafi.
Wal maliku la budda lahu min khuddami.
Dole kuma duk inda mai mulki yake sai akwai baroyi.
Wal insanu lahu yadani tasihani li kulli amalin.
To hannayenka su ne barorinka, sai ka tura su su ma kowane aiki.
Wal maliku la budda lahu min, na'am. Wal maliku lahu harasun.
Dole mai mulki ya samu masu tsaro.
Wal ainani tarisuka da'iman.
To ido to shi ke tsare ka ko da yaushe.
Wal maliku lahu jawasis.
Ai sarki dole yana da 'yan sandan ciki ko?
Ya'tunahu bil akhbar.
Wanda suke kawo labarai ko? To kunnuwa.
Indaka uznani.
To kunnuwa su ne a matsayin nan.
Al maliku lahu tarjumanun.
Dole a sami wanda yake yin fassara in aka yi bako wanda bai jin yaren da ake ji, to sai an samo mai fassara.
Lisanuka turjumanun.
To harshe shine mai tarjama.
Ka annaka malikun sagirun.
Kai ma dai sarki ne ɗan ƙararrami.
Rabbun sagirun.
Wa iko ɗan ƙararrami.
Wa laysa hadha li ghayri insan.
Amma fa banda mutum ban mai wannan. Duk halitta Allah batta da wannan.
Wa hadha mujarradu insanun.
Wannan mutum tsura kaɗai wanda yake kwaman mutum bai da mallaka komi, to Allah ya bashi wannan baiwar.
Fa in kana musliman.
In musulmi ne.
Ihtaja ila ni'amil ma'anawiyya.
To yana neman wasu ma'anoni, wata ni'ima wadda take a ɓoye.
Kal istiqama.
Duk musulmi yana so ya gan shi ya tsaya daidai.
Wal hidaya.
Kuma yana son ya gan shi akan shiriya.
Wal qiyami bi khidmatillahi.
Kuma yana so ya ga ya tsaya da hidimar Allah.
Wa talabul qurbi minhu.
Kuma kullum mutum yana so ya ga ya kusanci Allah. Kaga wa'innan abubuwa ne wanda suke a baɗini.
Nafsuhu wa qalbuhu wa aqluhu wa ruhuhu wa sirruhu.
To nafsinka da ruhinka da zuciyarka, to su ne suke tsaya a cikin wannan ƙarfin.
Kullu shay'in min hadha muftaqirun ila muqabalatin min hadratil uliya.
To duk wa'innan abubuwan yana neman saduwa da hadara wadda take maɗaukakiya.
Wa idza kana aliman za'idan ala zalika.
Idan malami ya zama ya samu ƙari akan wannan, To baya ƙoshi da ilimi.
la yashba'u min ilmi. Kullama izdada ilman izdada iftiqaran ila ziyadatil ilmi.
Duk lokacin da ka hardace littafi, sai ka ji kana so ka ƙara hardace wani don ka ƙara kusanci da Allah.
Manhumani la yashbi'ani.
Ciki biyu ba su ƙoshi.
Ɗalibu duniya wa ɗalibu ilmin.
Mai neman duniya da mai neman ilimi ba su ƙoshi.
Wa idza kana waliyan.
Idan ko mutum har ya zama waliyin Allah.
Idza kana arifan.
Idan ya zama masanin Allah.
Wa idza kana khalifatan anillahi.
In ya zama halifa ne na Allah.
Wa idza kana nabiyyan rasulan.
barantana In ya zama annabin Allah ko ya zama ma'aikin Allah.
Ila akhir darajat.
Har ya zuwa ƙarshen darajoji.
Fa huwa muftaqirun ila Allah tabaraka wa ta'ala.
To shi ma dai yana neman bukatuwa zuwa ga Allah ko da ya zama annabi. Ko annabin Allah ne, to yana neman ƙari.
Wal iftiqaru ila zalika ila zati maksusun.
To shi bukatuwa zuwa ga zatin Allah keɓantaccen abu ne.
Bil insani.
A cikin mutum kaɗai.
Fa bi haza buyyinat al aya.
Shi yasa wannan ayar take ce mana,
Allah faqir ila Allah ghayr al insan.
Babu mai buƙata zuwa ga Allah sai mutum.
Ma anna kullu muftaqirun ilayhi.
Ita aya abin da ta ce, ya ku mutane, ku kaɗai kuke da buƙata zuwa ga Allah. Amma in ka lura komi ma, ko da icce ne a tsaye, yana bukatuwa zuwa ga Allah. Amma an keɓanci mutum saboda shi buƙatar tashi tafi yawa.
Wallahu huwal ganiyul hamid.
Shi Allah mawadaci ne kuma abun godewa.
An khalqihi.
Ga halittar shi.
Alhamidu.
Shi kuma abin yabo ne.
Wa hadha ka'annahu wa'ada minhu tabaraka wa ta'ala.
Wannan wani alƙawali ne daga wurin Allah maɗaukaki.
Lamma arana fuqara intasaba huwa ganiyan hamidan.
Tun da ya ce mu mabukata ne, to shi kuma sai ya zama mawadaci abin godewa.
Fallahu indahu kullu shay'in.
Shi Allah a wurin shi akwai komi.
Wala yaftaqiru shay'in.
Kuma baya buƙatar komi.
La yahtaju shay'in.
Baya buƙatar komi.
Ganiyin bi zatihi.
Shi Allah mawadaci ne da zatin shi.
An zatihi.
Da ga zatin shi.
Wa an sifatihi.
Kuma mawadaci ne ga barin sifar shi.
Wa kullu ma indahu lil insan.
Duk abin da ke wurin Allah na mutum ne.
Al insanu fannasu yahtajuna li kulli shay'in.
Su mutane su suke buƙatar komi.
Kama bayyana ɗarfan min zalika.
Kamar yadda muka ɗan bayyana wani abu daga wannan.
Laysa indahum shay'un.
Ba su da komi.
Al insanu yahtaju ila kulli shay'in.
Shi mutum yana buƙatar komi. Walaysa indahu ayyi shay'in, kuma bai da komi.
Wallahu yamliku kulla shay'in.
Kuma Allah shi yake da mallaka komi.
Wala yahtaju, kuma bai da buƙata. Wa kullu ma indahu lana, duk abin da ke wurin Allah namu ne.
Khalaqa lakum ma fi jami'an.
Allah ya haliccan muku abin da ke kan ƙasa gaba ɗaya naku ne. Fa iza
ittasafa al-abdu bi sifati ubudiyatihi.
Idan bawa ya sifanti da sifar bautar Allah,
amaddahu bi sifati rububiyya.
To sai ya mai daɗi da sifofi wanda suke kyawawa.
Ma'ana man arafa nafsahu.
Wanda duk ya san mai karamci ne kuma abin godiya ne.
In yasha yuzhibkum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akharin.
To shine wannan yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara, ku ne matalauta, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Wallahu, shi Allah, huwal ganiyu, shine mawadaci, alhamidu, wanda yake abin yabo.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Wannan shine al'ada Allah. In ya ga dama zai tafiyar da ku ya kawo wasu. To wannan ba ganin dama ba ne, tabbataccen abu ne, bai gagari Allah ba. In kun lura nan baya da shekara 100, to babu ko ɗaya a nan cikinmu. Kuma nan gaba idan aka yi shekara 100 babu kowa. In yasha yuzhibkum, in Allah ya so sai ya tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin, ya zo da wata halitta jadidin sabuwa, badalakum, wanda suke ba ku ba. Da Allah ya so da ya tafiyar da mutane baki ɗaya, ya zo da wasu mutanen daban. Wannan kuma haka yake yi, kuma haka zai ci gaba da yi. Muna gani da idonmu a nan cikinmu da kyal idan akwai wanda ya san kakan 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 shi. In ka san kakan kakanka dai baka san na ukun ba. To da ma wuya a samu wanda ya san ukun, kai biyun ma da kyal suke samuwa. Laisa bisa'abin alai, wannan ba wani abu ne mai wuya a wurin Allah ba. Wannan komin munkirancin mutum baya inkarin cewa Allah yana tafiyar da mutane ya kawo wasu. Komin ƙaryan mutum ya san Allah yana kawo mutane ya ɗauke wasu, saboda kowa ya ga wannan da idon shi. Nan baya da shekara 40, duk wanda ka san ka san shi daga cikin mutane manya masu ƙarfi, to yanzu duk basuna, dukkansu mafi yawancinsu sun tafi. Daga nan za ka sani kuma daga nan zuwa abin da ya kai shekara 40, to duk wanda ka san mai ƙarfi ne, ko ya tafi gaba ɗaya ko ƙarfin ya tafi. Wa ma zalika alallahi bi azizin, wannan ba wani abu ne mabuwayi a wurin Allah ba, ya tafiyar da wasu ya kawo wasu.
ولا تزر وازرة وزر أخرى. وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة. ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Wala taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar zunubin wata. Shi zunubi na wanda ya aikata shi ne. Duk wanda ya aikata mugun abu, man amila su'an fala yujza illa mislihi, man amila su'an fala yujza illa alaihi. Wanda ya aikata laifi ba za a mai sakamako ba sai shi za a wa. Laisa lil insani illa ma sa'a, babu wanda za a ɗora mai laifi sai laifin da ya aikata. La yuktabu zambun ala ghairi amilihi, ba a rubuta zunubi ga wanda ba shi ya zunubin ba. Amma man da'a lid dalalati awul isyani fa alaihi ismuhu, wanda ya kira, ya zo ya kira mutane ya ce ku zo ku aikata laifi, to ai in za a bashi laifin nashi za a bashi, ba na laifin wanda suka yi ba. In sun amsa kiran shi za a ba su laifin amsawa, shi kuma a bashi laifin kira. Amma duk wanda ka san ya aikata aiki, to aikin shi nashi ne har ya zuwa ranar alkiyama. In ka zama sababi, to za a baka ladar sababi, ko na alheri ko na sharri. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda ya sami dama Ya sunnanta wani abin kirki ake ta yi, to yana da ladar sunnantawar. Kaga in ka lura, ladar aikin shi ne ta sunnantawa aka bashi, ba ladan waɗanda suka yi aikin ba. Su za a ba su tasu daban, shi ma a bashi tashi daban. Allah ya kiyaye. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda ya zo ya kirkirci wata lalata, mutane suka taru akan ta ake ta yi, to za a bashi zunubin kirkirar wai. Ba wai da aka ce la taziru waziratun wuzra ukhra, kuma sai aka ce wanda ya kirkiro alheri za a bashi ladar kirkirarwa. To ai ladar kirkirarwa aikin shi ne. Wanda ya kirkiro alkhairi, ladar kirkiro alherin nashi ne. Wanda ya kirkiro sharri, ladar kirkiro sharri nashi ne. In ta da'u musqalatun ila hamliha la yuhmal minhu shay'an. Idan ka kirawo wani rai ya zo ya ɗauki zunubin wani rai, to ba zai ɗauka ba. Iza da'a insanin an ya tamila ismu insanin akhar fa zalika kazibun. In aka kira wani mutum aka ce ya zo ya ɗau zunubin wani, to wannan ƙarya ne. Kulli insanin alaihi wuzruhu wa lahu amaluhu. Kowane mutum yana da nashi aikin, yana da nashi zunubin.
ولو كان المدعو ذا قربى.
Idan wanda aka kira ɗin makusanci ne, Misali uba sai ya je da libgin zunubi lahira.
كالأب والابن. عدم الحمل في الشقين.
Wato shi kenan, ko kuma ɗa ya je da mugun aiki lahira.
حكم من الحكم من الله تبارك وتعالى.
To wannan aikin da ɗa ya je da shi lahira, ko aikin da uba ya je da shi lahira, to ba za a ce ba ɗan ya ɗauki na uban ko uban ya ɗauki na ɗan. A'a, wannan hukunci ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala.
تأتي المرأة الحزية لزوجها يوم القيامة.
Za a zo da mata mai son mijinta a ranar alkiyama.
تقول: أنا زوجتك فلانة، أنا زوجتك فلانة.
Macen dukkanta, duk yadda mijin ke santa, za ta zo ranar alkiyama ta ce, ni ce matarka wance.
ما قصرت في طلب مرضاتك.
Ka san dai a duniya duk abin da ka ce shi nike yi, ban taɓa takaitawa ba wajen neman yarda.
اليوم تحمل عني ذنبا واحدا.
To da Allah yau ka ɗaukan mun zunubi na ɗaya.
هو الذي منعني من دخول الجنة.
Dan wannan zunubin nau ya hana ni in shiga aljanna.
أو أعطني حسنة واحدة من حسناتك.
Ko kuma ba ni lada ɗaya daga cikin ladarka.
أستكمل بها حسناتي.
In ida cika aikin alheri na, a cika min ma'auni na, in tafi aljanna.
يقول لها.
To mijin sai ya ce wa matar,
والله لأنت أعز الناس إلي.
Ya ce, wallahi kam ba mutumin da ya kai ki a wurina.
ولكن أنا إذا دفعت لك هذا من يدفع لي أنا؟
To amma in na baki, to ni kuma wa zai ban?
نفسي نفسي.
Ya ce, ta kaina nike, ki je ki yi ta kanki, in yi ta kaina.
سبحان الله. والولد لوالده.
Kuma ɗa zai faɗa uban shi wannan.
والوالد لولده.
Kuma uba zai gaya wa 'ya'yan shi wannan.
والأخ لأخيه.
Ɗan uwa zai gaya ɗan uwan shi wannan.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Kaga wunin alkiyama, to kowa al'amarin da ya ishe shi ya ishe shi. Shi ya sanya babu makawa kowa ya yi aiki. Wata rana sahabban manzo Allah sallallahu alaihi sallama suka ce, ya Rasulallah, ɗayanmu zai shiga aljanna ne da aikin shi, ko kuwa zai shiga aljanna ne da falalar Allah? Sai manzo Allah ya ce, babu wanda zai shiga aljanna da aikin shi, amma za a shiga ne da falalar Allah. Da yake su sahabbai Allah ya halicce su dan a san addini, a san rayuwar duniya, a san ta lahira. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullahi, har kai? Manzo Allah ya ce, hanni, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamar shi. To wannan shi ake cewa inzari, gargaɗi, wato jan kunne. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama daman a cikin sabiki ilmin lahi, aljanna ma dan shi aka yi ta, amma saboda ƙanƙan da kai, dan kada mutum ya shantake, manzo Allah ya faɗi wannan. Idan ana matsayi na gargaɗi, to ko Fadimatu diyan manzan Allah, wata rana manzan Allah yake ce mata, Fadima, Abin da kike so ki tambaye in baki na duniya, amma in an je lahira la uguni anki min Allah min shay. Har a nan ne waɗanda suke ƙasƙantar da darajar manzo Allah suka ga kamar sun samu wuri. Ba muhalli ne, wuri wuri ne. Na sha yin bayani a wannan mazaunin, na ce alƙalin alƙalai na ƙasa ya zamanto yana da ɗiya, ɗiyan nan tashi sai yake faɗi musu a gida, yake cewa ke ɗiya alƙalan alƙalai, ki riƙa tambaya ta abin da zan baki in baki, amma in na je na hau kan kujerata ta alƙalanci, kakki matso min da neman cin hanci ko rashawa, kakki zo min da neman taimako. Amma da Allah idan abin taimakon ya faru ga ɗiyar shi, ya za a yi? Amma kuma a rubuce ba za a rubuta ba, ba za a zo a rubuta a shedaru ba cewa ɗiyar alƙalin alƙalai ita ta je ta yi ta yin laifi, ya halatta, duk abin da ta yi ta ci banza. Za a rubuta shi? To amma ina tabbatar muku da cewa ba ɗiyar shi ba, ko wadda ta san ɗiyar shi, in dai sanin sani ne, to ta ci albarkacin ɗiyar. So wannan inzari ne da gargaɗi da ƙanƙan da kai na zati, ko kuma in ce na manzan Allah. In ana faɗin wannan, Shoɗayar yakan ce idan ana faɗin rahama Allah, ana ta faɗin rahama Allah, har shaiɗan sai ya matsu, sai ya ji kamar shi ma zai tsira. Idan kuma ana faɗin azaba da narko na Allah, to hatta Fadimatu binti Rasulullah sai ta ji tsoro. To irin wannan ayoyin su ne masu tsoratarwa. Inna ma tunzirul lazina, na'am, ta ja shi. Ya Rasulallah, kaɗai dai kakan yi gargaɗi ne ga mutanen da suke jin tsoron Ubangijinsu ba tare da sun gan shi ba. Duk wanda kaga an mai wa'azi ya wa'aztu, to daman can shi yana jin tsoron Allah ba tare da ya ga Allah ɗin ba.
هذه موعظة بليغة.
Wannan wa'azi ne mai kaiwa makura.
ولكن ما ينتفع بها إلا أهل الخشية.
Amma fa ku sani, duk wannan wa'azin da ake ban mai amfana da shi sai masu tsoron Allah.
وأهل الإيمان بالغيب.
Sai kuma wanda suke jin tsoron Allah a fake.
وأقاموا الصلاة.
Sai masu tsaida sallah.
أقاموها.
Wato ita sallah tsaida ta, dawwama, dawwama a cikinta.
ومن
Za ka yi alwala da asuba, ka yi sallah asuba, to ba za ka ce ba tunda na yi sallah asuba bara in yi tsambare in ƙetare azuhur. A'a, ita ma sai ka kawo ta da ruku'unta da sujadarta. To in ka ga haka, to wannan za ka yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa.
من تزكى تطهر من الشرك وغيره.
Duk wanda ya tsarkaka, to ya tsarkaka daga shirka da wani shi.
فإنما يتزكى لنفسه فصلاحه مختص به.
Wato wa man tazakka, duk wanda ya tsarkaka, ma'ana an ce mai yaƙi shirka sai ya ƙi ta, ya bi Allah sai ya bi, to ya tsarkaka ne don kanshi. Saboda me? Saboda fasalahu muktasin bihi, gyaruwar da ya to kanshi za ta amfana, ba kowa za ta amfana ba. Wa ilallahi Almasir.
المصير. المرجع فيجزي بالعمل في الآخرة.
Wato makoma ta Allah ce, zai yi sakamako da aiki a ranar alkiyama. Na'am.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور.
Na'am. Wa ma yastawi az-zulumat wala nur, ba za a taɓa haɗa kafirci da imani ba, ba za su yi daidai ba kwata-kwata. Az-zulumatu jam'u jama'ar zulumat, sai ya ce mai zulumat, amma kuma sai ya kaɗaita haske, ya ce la yastawi zulumatu, in ka haɗa dufai ba za su yi daidai da haske ba, saboda shi kafirci nau'i nau'i ne, zunubi ma nau'i nau'i ne, saboda haka sai aka ambace su zulumatu da yawa.
Amma shi haske imani, shi hanyar shi guda ɗaya ce, shi imani ɗaya ne, amma zunubi yawa gare shi. Saboda haka Alƙur'ani yake cewa ba za ka haɗa su ba, wala zullu walal harur, ba za ka haɗa inuwa da garji ba, wato shine ba za ka haɗa imani da kafirci ba, ba kuma za ka haɗa wuta da aljanna ba. Wannan dukkansu sun sha bamban. Aljanna a cikinta duk abin da rai ke so ido zai kalla ya ji daɗi akwai. Ita kuma wuta duk abin da rai bai ya so akwai shi a cikinta. Ita wuta wuta ce kawai kamar yadda kuka santa, amma aljanna duk abin da rai ke so akwai shi. Wa ma yastawil ahya'u, rayayyu ba za su yi daidai ba. Na'am.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
Wa ma yastawil ahya'u walal amwatu, muminai ba za su yi daidai da kafirai ba. Wato rayuwa ita ce imani, kafirci shine mutuwa. Ya maimaita shi a nan dan takidi, sannan kuma ya sanya alif da lam lil istigraqi ne fi kullil kufri wa kullil muminina. Inna Allaha yusmi'u man yasha'u, Allah yana sanyawa wanda ya ga dama ya ji shiriya kuma ya bita. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, ya Rasulullahi, ba a baka dama ka sanar da wanda ke cikin kabari ba.
الكفار موتى في القبور.
Su kafirai matattu ne a cikin kaburbura.
شبههم بالموتى.
Allah ya kwatanta kafirai da matattu.
كما أن الميت في قبره لا يسمع الكلام.
Kamar yadda dai yadda ka san wanda yake mace a cikin kabari baya jin magana.
ولا يقدر أن يجيب.
Kuma baya da ikon amsa wata magana.
فذلك الكافر مفقود.
To haka kafiri ko yana da rai to rasasshe ne.
وإن كان يعد من الأحياء فهو ميت.
Ko an ƙilga shi cikin rayayyu to shi matacce ne.
مدفون في قبر جسده.
Kuma an binne shi a kabarin jikin shi, wato sai ka ɗauki jikin shi a matsayin ƙasa. Ran shi wanda ya ƙi jin gaskiya sai ka ɗauke shi a matsayin mutum a saka shi a cikin wannan jikin na ƙasa.
لا يسمع الحق ولا يقبله.
Baya jin gaskiya, baya amsar gaskiya.
وهذا لا ينافي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يوما.
Amma fa kun ji ai an ce matacce baya jin abin da ke wajen kabari. To amma wannan bai kore ba, wata rana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito
مع بعض أصحابه.
tare da sashen sahabbai.
وأتي إلى قليب بدر.
Sai suka je rijiyan nan ta Badar, wato lokacin da aka yi yaƙin Badar.
بعد أيام من موقعة بدر.
Bayan an yi kwanaki daga waƙi'an nan ta Badar, sai manzan Allah ya taho ya zo wajen rijiyar Badar. Ita rijiyar Badar da aka yi yaƙin, sai aka ɗauki Abu Jahil da sauran 'yan uwan shi kafirai sai aka zuba a cikin rijiyar Badar.
فنادى أهل القليب.
To da ya zo sai ya kira wanda suke cikin wannan rijiyar kuma kafirai ne.
يا أبا جهل بن هشام.
Manzan Allah ya zo daidai rijiyar ya ce ya kai Abu Jahal ɗan Hisham.
يا شيبة.
Ya kai Shaiba.
يا وليد.
Ya Walidu, duka fa wannan kafirai ne.
إنا وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟
Ya ce to mu dai alkawalin da Allah ya mana na cewa kataballahu la'agalibanna ana wa rusuli inna Allah qawiyyun aziz, alkawalin da Allah ya mana cewa zai ba mu rinjaye, to yanzu mu ya ba mu rinjaye, mun samu alkawalin Allah gaskiya.
قال عمر.
Shi kuma sai manzo Allah ya ce fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? To kuma kun samu abin da Allah ya yi muku alkawali gaskiya, kun same shi? Sai Sayyidina Umar ya ce wa manzon Allah,
يا رسول الله تخاطبهم وهم أموات.
Ya ce ya Rasulallah, ka riƙa yin magana da su bayan sun mutu?
قال ما أنتم بأسمع منهم.
To sai manzon Allah ya ce wallahi ba ku fi su ji ba.
Bai da annahum la yujibuna.
Amma fa ba za su amsa ba.
La yastadi'una al-jawaba.
Ba za su iya ba da amsa ba.
Al-mayyit yaqdiru Allahu an yurda ilayhi ruhahu.
Shi duk matacce Allah yakan maido mai ran shi.
Fa yasma'u.
Sai ya ji.
Walakinahu la yujab.
Amma ba zai amsa ba. Wannan haka yake